To jama'a masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Gamzaki wanda yake zo muku daga Alfijir Rediyo da kuma Legend FM Daura. Shirin Gamzaki shiri ne da muke tattauna muhimman batutuwan da ke faruwa imma a matakin ƙasa ko ƙasashen ƙetare ta hanyar gayyato 'yan jarida da kuma masu sharhi da fashin baki akan waɗannan batutuwan. Sunana Abubakar Salihu ɗan tsuntsu da zan gabatar da shirin, sai a dakace mu. To madalla, wasu daga cikin batutuwan da za mu tattauna a kansu akwai batun nan na haɗakar da gwamnonin jihohin Katsina da Jigawa da kuma Kano ke yi domin inganta wutar lantarki a yankunan su, inda rahotanni suka ce waɗannan gwamnoni sun yi haɗaka da ƙungiyoyin Future Energies Africa FEA da kuma kamfanin nan da ke rarraba wutar lantarki a jihohin Katsina, Kano da kuma Jigawa wato KEDCO domin inganta wutar lantarki a yankunan su. Za mu ji ta baki masu sharhi akan wannan batu. Sannan za mu duba batun cin hanci da rashawa a Najeriya, inda wasu ƙungiyoyi da ke fafutukar kare haƙƙin ɗan adam irin su Amnesty International da kuma Transparency International ke zargin cewar wasu 'yan siyasa na rige-rigen komawa jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya da zarar sun ga cewa za a bincike su akan laifukan da suka aikata. Idan muka dawo a nan jihar Katsina kuwa, a wasu al'ummomi ne ke kokawa akan gyaran wata hanya ko kuma gina wata hanya da aka faro aka kuma dakatar, hanyar da ta tashi daga Katsina zuwa Funtuwa, wadda ake zargin an ba wani ɗan kwangila da kuma daga baya aka gano cewar bai cancanta ba. To ko ya lamarin yake? Waɗannan su ne batutuwa guda uku da za mu yi nazari a kansu. Baƙin da muka gayyato kamar kullum akwai Farfesa Muktar Alƙasim, malami ne a sashen koyar da aikin jarida a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria. Farfesa, muna maka barka da shigowa.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka.
Akwai kuma Dr. Sama'ila Balarabe, malami ne a sashen koyar da aikin jarida a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina. Dakta, muna maka barka da shigowa.
Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Akwai kuma Dr. Kabir Umar Musa Yanɗaki, malami ne a sashen nazarin kimiyyar siyasa a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua ta Katsina. Dr. Kabir Yanɗaki, muna maka barka da shigowa.
Jama'a assalamu alaikum.
To, masu saurare, za mu fara shirin a yau da Dr. Sama'ila. Dr. Sama'ila, ya kake kallon wannan haɗaka da gwamnonin Katsina da Jigawa da kuma Kano suka yi na inganta wutar lantarki a yankunan su? Kana ganin kwalliya za ta biya kuɗin sabulu?
To alhamdulillahi, idan mu manta ba, a wannan shiri da muke yi kowane lokaci mun sha yin kiraye-kiraye da gwamnonin da su zabura su ga tabbata cewa sun inganta samar da wutar lantarki a jihohinsu. Musamman ganin damar da aka ba da cewa tsarin mulki na ƙasa yanzu ya ɗebe samar da wutar lantarki daga wannan exclusive list zuwa concurrent list, wanda da gwamnatin tarayya kaɗai ke da alhakin samar da wutar lantarki. Amma daga bisani aka ga muhimmanci ta kuma irin ƙalubalen da ke tare da ita, aka ce an yanke shawara cewa jihohi da sauran ma al'umma masu iyawa su shiga harkar wuta domin su inganta wutar lantarki. To wani abu kamar yadda ka tambaye, ina ga cewa in dai wannan abu ya ɗore, to ina ga cewa insha Allahu kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Mun ga yadda wannan gwamnati na jihar Katsina da Kano da Jigawa suka kama hanya tinkis-tinkis suka ce ƙasar Morocco, suka zauna suka tattauna da wannan kamfani wanda zai ba da gudunmawa sosai wurin inganta wutar lantarki, musamman a wannan yankunan jihohi guda uku, wanda kuma dama suna ƙarƙashin shi wannan kamfani na KEDCO, wanda ke samar da wutar lantarki a jihohin Katsina, Jigawa da Kano. Kuma shi wannan kamfani ya sha kokawa cewa bai da isassun kuɗi na tafiyar da ayyukan shi, yana buƙatar cewa ya samu tallafi. To ina ga wannan tunani suka yi suka tashi, to zai ba da gudunmawa sosai in dai aka yi abin da ya kamata a yi. Na ga sun ce shi wannan kamfani na buƙatar kamar naira biliyan 50, wanda suka alƙawari cewa za su ba da ko da ba gaba ɗaya ba ne, shi kuma kamfanin ya zuba kuɗin shi domin a inganta wutar lantarki, wanda kuma za a iya samun ingantuwar wutar lantarki, kowace jiha za ta iya samun ƙarin megawatt 200 bisa wanda take samu a halin yanzu. To wannan yunƙuri mai kyau ne, amma dai shawarar da muke ba wannan jihohi da gwamnoni shi ne gaskiya ya kamata, kamar yadda muke faɗi cewa ya kamata a canza tunani na tafiyar da mulki. Kada ya kasance irin tsarin da aka saba yi, a taka jirgi a tai a je a tarurruka.
A ɗauki hotuna a dawo, ba shi muke buƙata ba. Abin muke so shine wannan yunkuri ya biyo da aiki, wata action kenan wurin. Mu ga cewa an samu lokaci wanda tsakanin lokaci ne su wannan jihohi mu ga cewa an fara zuwa an fara ayyukan nan, ko kuma an ƙara an zuba kuɗaɗen nan, a ga cewa an ƙara an fara kawo abin da ya kamata a kawo, domin ko ba komi idan aka samu ingantaccen wutar lantarki, to ko shakka babu insha Allah za a samu ingantacciyar rayuwa ko kuma samun ƙarin samun ingantacciyar rayuwa a jihohin nan guda uku. Kowa san cewa wutar lantarkin nan kusan ita ce ƙashin baya na inganta tattalin arzikin 'yan ƙasa, musamman ta hanyar samar da ƙarin sana'o'i. A nan mun sha faɗi cewa jama'a su durƙushe saboda ba su iya samun wutar lantarki sai aiki. Mai aikin mai askin baba yana buƙatar wutar lantarki, wanda ke markaɗe yana buƙatar wutar lantarki, haka mai aiki da na'ura mai sanya mai ta sanyi, fridge, na duk dai suna buƙatar wutar lantarki domin aiki. Amma an waye gari cewa in ka ɗauki irin wutar lantarki da ake samu musamman a jihohin da guda uku da ake magana, Katsina, Kano, Jigawa, za ka ga cewa yana da wahala a samu jiha ɗaya da ke samun wuta, musamman yana wannan band nawa yake, band E ko wani band C Yawa, to an ba manyan mu za ka tarar cewa bai samun wuta isassiya wanda zai a wannan abun nan.
Ban A.
A ta kilga ba ka samu wata ta wuce kila awa 2 ko awa 3 a rana. Kaga kenan wurin yawanci sauran awoyin da muke so a yi ne ko a rana kusan su tafi haka nan, ba a wasu ayyuka na ci gaba. Saboda haka gwamnonin nan abin da suka yi mai kyau ne, amma dai har yanzu din muna fata cewa kada a zo a zauna kuma a bar magana. Kuma ya kamata kamar gidajen rediyo din da kuma masu maganganu kai lokaci zuwa lokaci ana jawo hankali suna tunatar su cewa to kun je kun ɗauki alƙawura ko kuma kun je kun ɗauki wasu matakai wanda kuke ganin cewa zai kawo ingancin samar da wutar lantarki a jihohinku. Saboda haka ana ganin lokaci yayi da ya kamata ku zabura domin a aiwatar da wannan aiki.
Dr. Samaila, kusan ba wannan ba shine karan farko ba a Najeriya. An sha ganin gwamnoni da kuma shugabannin ƙasa suna yin yarjejeniya da wasu cibiyoyi ko kamfanoni na ƙasashen waje domin samar da kayayyakin more rayuwa. Kana ganin tsawon wani lokaci za a ce a kalla a ga kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, ko za a samar da wutan nan kafin kila 'yan ƙasa su fara magana akan ina aka kwana kan wannan yarjejeniya?
To kamar yadda muke faɗa, tsakanin da Allah, in dai abin da gaske ake, idan magana ta kai hazzici, wato ka abin da ya kamata a ga aiki ya biyo take, wato ka tun suka da wannan kamata a ce tsakanin sati ɗaya sati biyu a ce an sa wani ɗan ba wata wasu matakai za ka ce eh da gaske ne. Misali, yau jihar Katsina ce ta ba da kamar cikin kuɗin da za ta ba da, ta ba da biliyan 2 ko 3 haka, haka jihar Kano da jihar Jigawa. Ga kenan sai a ce to gaske ake an fara. Amma jinkirin da muke gudu, kamar da ka faɗa, an sha ire-iren wannan tarurruka da ire-iren alƙawura da ire-iren cewa za a aiki kaza, amma sai a je a dawo a ba su. To amma in dai muna so wani abin ya inganta kuma an bashi muhimmancin da ya kamata a bashi, to gaskiya ina ba da shawara kada ya wuce wata ɗaya nan gaba misali ba a ga cewa da wasu matakai ba na tabbatar da wannan shiri na inganta wutar lantarki. Baya ga haka, ita kanta ita hukumar KEDCO din, ina ga akwai ƙalubale a gare ta. Kalubalen shine ita kanta ita ke ba da wutar nan, in akwai wani abu take ganin da kila ya kamata naki, to ina ga dama ta samu a gare ta yanzu. Ya kamata wannan haɗaka ta fito ta gaya masu duk abin da ke faruwa, a ga abin da za a yi. Yana da wahala a ce an samar da wutar lantarki daidai buƙatar al'umma cikin ƙaramin lokaci, amma abin da ake magana a nan shine a samu ingantuwar shi ko ƙaƙa. Muna mataki na 5 gina cikin 100, a ce a mun koma mataki na 25, kaga an samu ci gaba kenan wurin. Amma ba mu fata ko ba mu fata a ce a wannan magana ta sha ruwa. Dama kiran da muke yi kenan, dama muke ta samu sun samu na cewa a zo a zuba jari a harkar wutar lantarki. Baya ga wannan malama, kana so magana kuma ga kansa 'yan ƙasa, tunda doka ta ba da dama cewa masu 'yan kasuwa masu zuba jari su ma shigo wannan harka gadan-gadan. Ina ga harka ce mai kyau wanda ake da harka ta sadarwa ɗin nan, masu ba da sabis na wayoyin da ake da su, su ma an samu dama ta buɗe. Duk wanda Allah ya ba iko, dan mai zuba jari ne, ɗan kasuwa ne zai iya, ya kamata duk ƙa'idodin da ya kamata ya nema ya cika, domin shi ma zo a kafa wuraren samar da wutar lantarkin nan domin a samu ingantaccen tattalin arziki. Saboda dama ta ba da, akwai na zamani da muke da su irin na sola ɗin nan, akwai na wind da ake magana sauran makamantan, dukkan za su ba da gudunmawa sosai wurin ganin cewa an hita daga irin ƙangin da ake ciki na rashin wutar lantarki a wannan jihohi namu na musamman na arewacin Najeriya.
Farfesa Muktar Alkasim, yayin da wannan yarjejeniya kusan za a ce an cin mata, ina batu na cibiyar samar da wutar lantarki ta lambar Rimi ta Winvin, wanda kusan tun zamanin tsohon shugaban ƙasa Marigayi Yar'adua aka yi ta? Kana ganin akwai buƙatar a shigar da ita, koko kana ganin an shigar da ita a cikin wannan yarjejeniya?
To ko shakka babu, abin da muka karanta daga rahotanni ita wannan yarjejeniya babu wannan magana ta lambar Rimi. A dole mu yi amfani da wannan dama mu jinjina ma wa'annan gwamnoni, musamman shi gwamnan jihar Katsina nan. Bakin gwargwado shi Malam Dikko Umar Radda, mun ga yadda ya ta faɗi tashi tsakanin shi da Abuja wajen cewa ya za a yi ko dai gwamnati ta zo ta ida wannan wuta ta lambar Rimi, ko kuma ma a hannanta abin zuwa ga gwamnatin jihar Katsina.
Musamman tun da bara, lokacin da aka canza dokar ita samar da wutar lantarki ta ƙasa, wanda ta ba gwamnonin jihohi da ɗaiɗaikun mutane cewa za su iya shigowa domin a dama da su a wannan abu. To amma tun da ka ga yau ɗin nan sun dunkule su uku, Kano, Katsina, Jigawa, waɗanda mu ke ƙarƙashin wannan KEDCO ɗin nan, sun kama hanya sun tai Morocco wadda tana samun ci gaba musamman harkar makamashi. Suka tai da shi wannan kamfani suka zanna domin su ga yadda za su taimaka a faɗaɗa samun wutar lantarkin jihohi. To kai ka tabbatar da cewa ƙila ba su ga hanya mafita game da harkar lambar Rimi ba. Watakan daman cikin bayanan da na so in yi, ba zan manta ba, lokacin gwamna Ibrahim Shehu Shema na jihar Katsina, akwai lokacin da ya taɓa zuwa Germany ya gayyato wasu watakan masu irin wannan ƙwararri na fannin Makamashi da ake ce ma Siemens.
ƙwararri kenan a fannin makamashi.
Ina san kamfanin. Aka taɓa zuwa aka yi zama irin wannan da wata yarjejeniya mai kama da wannan wanda ba zan iya tunowa ba, cewa za a samar da wutar lantarki a jihar Katsina. Amma haka kake ji shiru milin ƙau, ba ƙara ji ba tun daga wancan lokacin, habbacin ma an yi shi an yi wata gwamnatin ta shuɗe. Babban ƙalubalen da ke gare mu da kuma jan hankalin da za mu yi shugabanni shine duk an ce what is worth doing is worth doing well. Duk abin da ya cancanta kuka ga ya kamata a yi shi, to ya kamata a yi shi yadda ya kamata. Kaga an yi wancan Siemens ɗin da muke, Siemens company ɗin da muke maka magana da jihar Katsina ba ta ga rana ba. Magana wutar lambar wutar lantarkin Rimi, ka diba shekara da shekaru da irin dukiyar da aka kashe, ya zama asara. To kuma sannan gwamnonin nan, tunda kun yarda cewa samar da wutar lantarki na ɗaya daga cikin abin da zai haɓaka arziki da tattalin arziki da walwala da jin daɗin al'ummar ku, to ya kamata ku dage, ku jajirce, ku ɗauki abin ba da wasa ba, ku yi abin har sai an cimma gaci. Saboda haka akwai ƙalubale sosai a kansu cewa ku su yi ƙoƙari su tabbatar da cewa wannan ba kawai zuwa aka yi kamar yadda Dr. Sama'ila Balarabe ya ce ba, aka ɗauko bidiyoyi da hotuna, a'a, abu ne wanda ya zo ya tsaya. Kuma ina son in ba wanda na tabbatar da irin wa'annan gwamnonin su Malam Dikko Radda sun san muhimmancin wannan. Akwai abu biyu da idan gwamnan jihar Katsina ya samu ya yi achieving ɗinsu, to wannan rashin tsaron da muke fama da shi, ina tabbatar maka zai kawo a hankali, gradually and naturally zai fade. Ya kama hanyar ɗaya kuma ya hau hanyar ta biyu. Hanya ta farko, ba ƙananan hukumomi damar cin gashin kansu da ba su dukiya, a samu walwalar dukiya a ƙananan hukumomi. Ina tabbatar maka kamar yadda ya fara saka masu kuɗaɗe, ya ci gaba da saka masu kuma ya ƙara saka masu, ina tabbatar maka da cewa za a samu sauƙin matsalar tsaro, talauci zai kwaranye, fitina za ta kwaranye, za a samu zaman lafiya. Haka idan ya yi ƙoƙari wannan wutar lantarkin da yake suka je suka yi suke wannan ƙoƙarin aka kawo ta, aka samu yalwata a ƙananan hukumomi, ina tabbatar maka yaƙinan naturally issue ɗin rashin tsaro shi ma zai zama tarihi insha Allah.
Ƙananan hukumomin nan akwai waɗanda sun shafe wasu watanni, wasu shekara babu lantarki. Kana ganin idan aka gyara suna da tabbacin za su samu wannan wuta?
Eh, to ai daman wata in ka kutsa a cikin yarjejeniyar da suka je wannan Morocco ɗin nan suka yi da wannan Future African Energy ɗin nan, za ga cewa tana da wasu rassa da yawa. Na ɗaya, baccin faɗaɗa wutar lantarkin, akwai other alternative energy, hatta amfani da hasken ranar. Sannan kuma kamar yadda na karanta, ba ma duka jihar kamar Katsina, mu ɗauki Katsina da muke magana, ba duka jihar Katsina sai za a fara yi mawa ba. Akwai wani pilot test, wani ɓangare ina ga na Dutsen Ma na karanta, gwaji da wasu ɓangarori na jihar Katsina.
Gwaji kenan?
To saboda haka kaga kenan idan aka ce za a riƙa yi, ai ba ma sai an gaya maka ba, kowace irin ƙaramar hukuma aka kai ma wutar lantarki, to maganar farfaɗo da tattalin arzikinsu ya kankama. Shi ƙwararre ne ai maganar harkar sana'o'i ƙanana ƙanana da matsakaitan sana'o'i, ya san irin rawar da watakan wutar lantarki za ta taka wajen tabbatar da farfaɗo da wa'annan ƙananan masana'antu. Kila shi ya sanya ya dage yake ƙoƙarin ya yi haka.
Dakta, ina ga kafin mu je wajen Dakta Kabir Yandaki a gurguje, wannan ba shine karan farko da gwamnan jihar Katsina ya je ya yi haɗaka da wasu ƙungiyoyi ko cibiyoyi a ƙasashen waje ba. A wannan karan wani tabbaci zai ba al'ummar Katsina cewar za a ga tasirin wannan yarjejeniya da cikin gaggawa?
To, tabbaci da ya kamata a ce an ba da, ku 'yan jarida da ire-iren watakan ƙungiyoyi na farar hula, ku ke da wannan babban alhakin na abin da ake ce ma follow up. Idan shugabanni suka je suka yi irin wannan yarjejeniyoyi, suka zo suka ce mamu za a inganta harkar lafiya, mun je mun sanya hannu, ko ta ilimi ko ta lantarki da ake magana, to.
To 'yan jarida suke da alhaki su sanya su cikin diary ɗinsu, su riƙa program suna bibiyar gwamnati. Ai amfanin jarida kenan, a riƙa bibiyar gwamnati. Yanzu kamar misali an yi maganar wannan zuwa Maroko ɗin nan, kamata daga nan zuwa ƙarshen wata ya kamata a je wajen mai ba gwamnati shawara kan harkar makamashi ko kuma fawa ɗin nan, a ji me ke faruwa. Shi ma gwamna in an gan shi, ina aka tsaya. To in ana bibiya ana yaɗawa, za su tabbatar cewa ana bin su, kuma mutane na nan kagare kuma suna sanar da alkawarin da aka yi. To taka zai sanya in Allah ya ga abin ya kai inda ake sanya kai.
Dr. Gabriel Ɗaki, a jihohin arewacin Najeriya sun daɗe suna fama da matsalar wutar lantarki. Tun hawan shugaban ƙasa Bola Tinubu kusan an samu katsewar babban layin wutar lantarki da ya kawo ta arewa ba sau ɗaya ba. Kana ganin wannan yarjejeniya a ce za ta kawo ma waɗannan jihohi sauƙi a lokacin da ake faɗi tashin ganin cewar an farfaɗo da masana'antu masu aiki da ita lantarki?
Wato wannan yarjejeniya, kamar yadda ka tambaye ni ɗan tsuntsu, ina tabbatar maka ba ƙaramin step forward ba ne. Wato ba ƙaramin ci gaba ba ne wanda zai iya sa ma kwata-kwata waɗannan jihohin su manta da wato an taɓa yin matsalar wutar lantarki a Najeriya. Saboda idan aka taho, tunda ana magana ce ta hasken rana da iska, kaga ba ana jiran wasu abubuwa ba ne kamar yadda national grid ɗin yake faɗuwa.
Babban layin
Babban layin wutar lantarki da ake ta cewa yana faɗuwa, duk da dai cewa mutane da yawa ma wasu suna ganin cewa faɗuwar tashi ma ai ba kawai wani abu ne dai can wanda idan aka bincika za a ga cewa dalilin faɗuwar nashi, za a ga cewa akwai alamomin tambaya da yawa, Zarge-zarge da yawa akan shi.
zarge-zarge.
So amma idan aka maida shi bisa hasken rana ɗin nan da iska, ina tabbatar maka waɗannan jihohin guda uku wanda suka yi waɗannan yarjejeniyar, ina tabbatar maka za su samu wato yalwatuwar wutar lantarki wadda za ta inganta masana'antu. Yanzu ka ɗauka ba ma jihar Katsina ba kawai, kamar ka ɗauki Kano yadda ta shigo cikin wannan yarjejeniyar, za ka ga cewa Kano dama ita heart ce, wato wata zuciya ce ta wato arewa gaba ɗaya. So ina tabbatar maka idan aka samu wutar lantarki ta inganta a Kano, ka san cewa akwai kamfanoni waɗanda sun wuce kusan guda 50 waɗanda suka durƙushe dalilin wanda cikin dalilansu akwai wannan wutar lantarki ɗin, ka gane?
Kana ganin kasantuwar Kano a cikin yarjejeniyar ba za ta bari ta yi ƙasa a gwiwa ba?
Ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba, ɗan tsuntsu, saboda Kano yanzu idan aka samu wannan wutar, mutanen da za su samu aikin yi, ka gane, a farfado da su, ya zama an inganta kasuwanci da masana'antu, wanda shi kanshi idan Kano ta ci gaba a masana'antu, wa Katsina za ta ci gaba, wannan Jigawa za ta ci gaba, because Kano da Jigawa kusan duk ɗaya ne. Kuma ko mu nan Katsina da Kano zaka ga cewa kusan kullum muna cakuduwa, muna hulɗa ta kasuwanci, ta arziki da sauransu. So na so a ce wannan haɗakar da aka yi, wa'annan gwamnonin sun haɗo da jihar Kaduna, ka gane, saboda jihar Kaduna tana ɗaya daga cikin, ita ma center ce, ita ce headquarter ta arewa lokacin su Sardauna ko. So ita idan aka haɗo da ita, ita ma tana da kamfanoni, sannan kuma tana da al'umma waɗanda suke buƙatar wannan wutar lantarkin, wadda idan su ma aka samu, zaka ga waɗannan jihohin guda huɗu su ma wato su arzikin su ya bunƙasa. Sannan kuma wani tunani da na yi, kaga wannan abin da suka yi, kamar yadda bayanai suka gabata, abu ne wanda ya kamata a taɓa musu. Idan da a primary school muke, sai mu ce a taɓa ma waɗannan gwamnoni, ka gane, saboda sun taho daƙile zaman banza. Idan aka ce maka an daƙile zaman banza, rashin aikin yi.
Wato rashin aikin yi
So kaga an daƙile wato maganar criminalities, wato Laifuffuka da wasu ta'addanci da ake yi, kamar wannan rashin tsaron, ka gane, kamar yadda Dr.
laifuka.
Muktar ya faɗa. So zaka ga cewa kusan 50% na maganar tsaro wato an yi maganin shi a nan. Sannan kira da zan yi, ɗan tsuntsu, a nan wurin, ba kamata ita jihar Sokoto da jihar Zamfara da jihar Kebbi su ma su kwaikwayi irin wannan abun, ka gane?
A tsakaninsu.
A tsakaninsu su ma su haɗaka su taho da irin wannan initiative ɗin, wanda su ma tunda kaga su ma suna ɗaya daga cikin jihohi wato na arewa wanda suke fama da wannan matsalar tsaron. So su ma za su yi boosting economy ɗinsu, tattalin arzikinsu zai ƙaru, mutanensu za su samu aikin yi da sauransu. Sannan kuma ɗan tsuntsu, kaga wannan abun da mutanen nan suka yi, ka san mun sha kira a irin wannan shirye-shiryen namu na cewa gwamnonin arewa ya kamata su haɗa kansu kan wajen tattalin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da wasu da irin maganar tsaro ɗin nan, kasan mukan ce su haɗa kansu. So ina tabbatar maka tunda suka fara gane cewa Dole sai sun yi haɗa kai sannan za a samu irin ci gaba na fannin lantarki. So ya kamata kuma su ƙara tunani kan shi maganar tsaron gaba ɗaya, ka gane, zamana sun haɗa kansu gaba ɗaya, wato sun doshi abin, ya zamana cewa wannan abin ya zo ya zama tarihi.
Dr. Kabir, wani abu da na ji Dr. Farfesa Muktar ya ambato shine a zamanin tsohon gwamna Shema ya gayyato wani kamfani na ƙasar Jamus. Amma ga dukkan alamu a ce kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Sau tari kamfanoni ko cibiyoyi a Najeriya sukan gayyato ƙwararre daga ƙasashen waje domin wani gyara ko wani aiki, amma kuma sai ka ga jiya yau. Wasu na tambayar me yasa wannan haɗaka ba a yi ta da kamfanoni na samar da makamashi na cikin gida ba, ta yadda idan kila abin bai haifar da ɗa mai ido ba an san inda za a iske su a bincike su.
Wato ba haka ba ne, ai yanzu duniya ta zama a tafin hannu, ka gane, ta zama kamar ƙwallo. Da ai amfani da na cikin gidan da ai amfani da na wajen kusan duk ɗaya ne. Ai yarjejeniya ce, misali idan suka fita za su je su yarjejeniya ne kusan ba za mu ce ta ƙasa da ƙasa ba. To amma dai zaka ga cewa dole embassies, wato hukumominsu waɗanda suke nan na jakadanci, dole suna da masaniya kan shi wannan abin da za a yi. To idan za a samu wata damuwa ko kuma rashin cika alkawali, ina tabbatar maka waɗannan ofisoshin jakadancin za su shiga ya zama da cewa an daidaita. Kuma ka gane wani abu, ɗan tsuntsu, yawanci kamfanoninmu nan na cikin gida zaka ga cewa ba su zama expert ba, wato ba su da expertise, wato irin sun goge kwarewa, ka gane, ta tafiyar da irin wayannan abubuwan. Amma can wancan Morocco da suka tafi, ai sai da suka tsaya suka yi bincike suka gane cewa idan suka je can din abin da za su samu a can yafi abin da za su samu a cikin gida. Kuma ka gane wani abu, dan tsuntsu, ba lallai ba ne dole a ce idan za a kawo wani abu na ci gaba a ce dole sai an kawo na cikin gida. Ai maganar da ake yi, kake ganin mutane suna magana cewa ana tafiye-tafiye ana zuwa ƙasar waje, ba su ganin abin yana haifar musu ɗa mai ido ne. Amma idan dai har wannan ya zama na waɗannan gwamnonin da wannan tafiyar da suka yi Morocco suka dawo, aka tabbatar da suka mutane suka tabbatar da cewa wannan ba yawon banza suka je ba, sun ga abin da ya wakana, ina tabbatar maka, dan tsuntsu, zaka ga cewa sauran jihohi ma za su wayannan jihohin za su zama musu abun koyi, ya zama da cewa an ci gaba da al'amura na ci gaban ƙasa.
Dr. Sama'ila, bari mu kalli batu na biyu wanda shine batu na cin hanci da kuma sauya shekar 'yan siyasa. Yayin da 'yan siyasa ke ta rige-rige su koma jam'iyyar APC mai mulki, sai kuma muka ji wasu ƙungiyoyi na ƙasashen waje irin su Transparency International, irin su Amnesty International suna kukan cewar ai suna rige-rige ne saboda kada a bincike su idan suka koma. A can baya ma mun taɓa jin wata jam'iyya da ta ce duk wanda ya koma cikinta an yafe masa zunubansa. Shin ya kake kallon wannan zargi nasu dangane da sauya shekar da ake samu a Najeriya?
To haka yake, zan ce zargi ne, amma kusan in ce wannan zargi ne wanda ke tabbatacce. Kafin Amnesty ko Transparency, duk Najeriya mai bibiya abin da ke faruwa a siyasar Najeriya ya san irin ɗabi'a 'yan siyasar Najeriya. Wata ka siyasa ce ake yi ba bisa ka'ida ba, ba bisa ideology ba kenan ko kuma wata manufa. Kawai Aƙida kenan wurin.
Aƙida kenan.
'Yan siyasar Najeriya kowa ya sani, kowa ya sani inda su ne siyasa aiki, su ne ƙasa aiki, ya zama ke batun wutar lantarki da ba shi ake ba. Muna batun tsaro da ba shi ake ba, Malam Abubakar. Muna batun rashin ilimi da ba shi ake ba. Ƙasar nan duk abin da ake buƙata na ilimi, na dukiya, na duk abin da akwai shi na arziki. Amma 'yan siyasa in suka samu dama me suke yi? Sai suka face-face dukiyar al'umma. Suna abin suka dama da dukiya. To abin da ke faruwa din kamar da wannan ita Transparency International ta yi, ai tun dama da aka dawo tsarin demokradiyya mun gani lokacin da duk musamman wani gani ya je aikata ba daidai ba, an ba shi mukami na siyasa ko wani gwamna ko wani menene ko wani mai riƙe da babban mukami da ya ga cewa ga siyasa, to musamman an samu transition ko wata za a canza gwamnati zuwa gwamnati, ko kuma shi ya gama mukamin sai ya ga bai da madawa. Tsoron da yake cewa shine kada a zo a waye gari a ce bai da mukami, za a je kasuwa a ɗebe mai sutura. Saboda haka meye mafitar shi shine ko ya ƙoƙari ya koma jam'iyya mai mulki, wanda yanzu ka faɗa cewa suna faɗi cewa in ka shigo jam'iyyar mu ka tsira, ko da kisan kai kai ka tsira, ko da duk kuɗin da zai kwashe ka tsira. To ina ga wannan zargi kuma magana suka yi ta Transparency International abu duba ce kuma abin da ke faruwa a Najeriya. 'Yan siyasar Najeriya kowa ya san cewa irin siyasar da suke, irin rawar da suke takawa a siyasar Najeriya, irin kirayakin da ake masu cewa ya kamata su kamanta abin da ke daidai wurin tafiyar da mulkin su. Wata kan lokaci ne Allah ke ara musu shekara 4 ko 8, kuma dama ce wanda kai da kanka ce ka je a baka. Kai ina baka misali Najeriya, tabbacin Najeriya, in an baka kwamishina kai ka nema, idan an baka minista kai ka nema, in aka baka zai zaɓe gwamna ko sanata kai ka nema. Saboda ka inda daga suke ka san za ka yi ma al'umma aiki, to tsoron me za ka ji? Me zai hana kai aiki tsakanin da Allah, ka ban jama'a kamar shi Allah ya jajin ɗinka? Amma saboda suna ganin sun aikata ba daidai ba.
Shi yasa wannan zargi ya tabbata, suke rage-rage, suke rugawa a je a koma jam'iyya mai mulki. Mun ga abin da ke faru kwanan nan. Duk wanda baka zato, ana tabbatar ma cewa kafin a buga kugen siyasa Najeriya, ina ga sai kowa, musamman masu mukami, sun yi ɗungu sun koma jam'iyyar APC mai mulki.
Sau da yawa gwamnatoci kan zargi irin waɗannan ƙungiyoyi da ƙoƙarin haɗa faɗa cikin ƙasa da kuma haɗa kai da jam'iyyun adawa. Baka ganin kamar wani salo ne na ƙila a gwara kan 'yan siyasa?
A tsari na dimokuraɗiyya, Malam Abubakar, akwai abin da ake ce ma checks and balances, wanda akwai wasu matakai ko kuma wasu pillars, ginshiƙai na ita ta dimokuraɗiyya wanda suke tabbatar cewa abin da ake yi ana sa ido, domin in ba su ba za a gyara ba. Na ɗaya, akwai 'yan jarida, ku ɗin na Malam Abubakar. Yanzu da mutane muka je baka misali cewa ya kamata kamar batun wutar lantarki a riƙa follow up, ko za ku yi follow up, gwamna ka je ka ce kaza kaza, mun ga an ɗauki wata 2, wata 3 biyu aka tsaya ko ke to haka su ma ne kun ga ɗan siyasa ya kaza, dan me wanda zai bar siyasar da yake an zaɓe shi kan ya je ya riƙe mukami, amma saboda yana gudun cewa ka a kama shi ko ya laifi ya koma wancan, sai ku ba da bayani, sai a jama'a su gane, kuma shi a me matashiya ku kenan. Na biyu, akwai civil societies, ƙungiyoyin farar hula, wanda kullum muna faɗi a nan, su ma suna da muri gurbi mai ƙarfi, za a suke taka mai ƙarfi a wajen tabbatar da demokradiyya mai kyau, saboda su ma suna aiki da sauran ƙungiyoyi, suna aiki da al'umma, suna aiki da gwamnati. Duk inda aka ga wani gurbi ko wata kafa wadda ba abin da ba daidai ba ko ana so a wani abu, su kai alhaki su je su samu waɗannan mutane kuma samu su gwamnati domin a samu maslaha kuma fita daga wannan. Sai irin ƙungiyoyin da ake magana su, ko da yake su ƙungiyoyin gaskiya an ka bi su a hankali, wasu in ba a bi ba su, an ba a duba ba aka abin da ya dace suke yi, suna aiki, suna aikata ba daidai ba. Amma dai a tsarin demokradiyya suna da muhimmanci, saboda yawancin su ana zargin cewa su kansu suna zuwa ne suna tada irin rigimai, musamman saboda kana ganin turawa suka fasu, kuma turawa akwai wannan abin da ake da shi cewa suna taka rawa musamman wurin kawo rashin jituwa da zaman da rashin zaman lafiya a ƙasashe masu tasowa da suka mulkin mallaka da makamantansu. Amma duk da haka, kullum abin da ake lura shi, ka kalli menene mai sako zo da shi, ba mai sako da shi ba shi mai wanda ya ko saƙon ba. Inda sun zo ma da maganganu masu kyau na alheri, za a duba a bi su ɗaya bayan ɗaya, a aiwatar da su, a za a samu ci gaba, ba zai hana a bi su ba. Amma aka kawo da kai shugabanni suna ga cewa wannan ƙungiya ce wata turawa, in sun koma gaskiya ne ba mu gyarawa, an aikata ba daidai ba. Ai kamar sayar da mun yi magana a sayar satin wannan shirin da ya gabata, su ma haka suke, mun ana zargin cewa yaran turawa ne, amma da haka suna taka muhimmiyar rawa wurin jawo hankalin gwamnati cewa kun yi ba daidai ba, kai har mataki ma hasali ma suna zuwa kotu su kai gwamnati ƙara in an aikata ba daidai ba. Saboda haka wannan ƙungiyoyi da suke abin da suna taka muhimmiyar rawa, su kuma shugabanni ba zama wajibi gare su ire-iren kira da ake yi, ba ma wani ƙungiyoyi ba, kai ko da talakan talaka ne wanda ke da stake a da mulkin ƙasa ya ga abin da ba daidai ba, ya kawo shawara ya ce a ɗauka, ya kamata gwamnati da shugabanni su ɗauka domin a 'yan siyasa da su ɗauka domin a samu mafita. Saboda haka ina ganin cewa yanzu a Najeriya waɗannan 'yan siyasa da suke koma, muna ganin cewa sai mu ga me zai rage. In haka ta tabbata, idan Allah ya kai mu an sake zaɓe kuma da jam'iyya mai ci Allah ya ba dama ta ci zaɓe, sai mu ga cewa wannan zargi, in zargi ne zai tabbata, shin za a ce a tuhume su saboda su aikata ba daidai ba? In an tuhume su, a ce wannan zargi ƙarya yake. Amma in ta tabbata jam'iyya mai ci ta ci zaɓe, ko mutane suka je suka zauna cikin hankalin su kwance, suka miƙa huwa, aka sake ba su mukamai, aka sake ba su abin jin daɗi, suna jin daɗi, aka kawo da ido abin da suka ba daidai ba, to sai mu ce wannan zargi da wannan hukumi suka yi, to gaskiya zargi ne wanda ya tabbata ga wannan musamman 'yan siyasar Najeriya.
Farfesa Muktar, mun ji gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu ta musanta wannan zargi da ake mata. Kana ganin za ta iya bincikar su waɗannan 'yan siyasa da suka fito daga jam'iyyun adawa suka koma cikinta idan har ana zargin su akan aikata wata ba daidai ba?
Watakan ka san shi al'amarin zargi da kuma bincike na Najeriya wani irin abu ne mai sarƙaƙƙiya ƙwarai da gaske. Kamar yadda Dr. Sama'ila ya yi shimfiɗa doguwa, 'yan Najeriya masu kallo da bibiya abin da ke zuwa sun daɗe da yadda cikin zuciyarsu cewa kowane irin mugun abu kai, kowace irin sata kai a Najeriya, idan ka samu kai ɗaya daga cikin wa'annan abubuwan guda biyu, to a iya cewa ka sha. Na ɗaya, ka tsallaka daga jam'iyyar ƙila adawa ka shiga jam'iyyar da ke mulki, shi kenan sai ka ji ka mulin ƙau, amma ɗauki muƙami an baka, har an baka muƙamin da ƙila ma ya hana a bincike ka. Na biyu, mai laifi ne kai, ƙila ma kana gaban kotu ana cikin bincikar ka, amma baka dama ka hito kai takara saboda talakan Najeriya yadda yake ya zaɓe ka, a zaɓe ka, ka zama shugaba ko ka zama gwamna, shikenan ka sha, an daina magana. Kafin zuwan wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu, Na tabbatar da akwai mutanen da lokacin gwamnatin Buhari ake zargin su, wanda suke da cases a kotuna, ana zargin su da cin kuɗi irin kuɗin makaman nan. Manyan mutane na ƙasa. Amma suna a wannan kotun suka hito takara, aka ba su dama suka yi takara, suka zama gwamna. Na san gwamnan da yanzu yana da case a wancan lokacin, amma ya zama gwamna. Saboda haka tunda ya zama gwamna ma kaga immunity ke gare shi, ba ma magana a bincike shi.
Baka ganin watakila an bincika an gano ba su da laifi?
Ba a bincika ba, a gama ba. Ai case ɗin shi ma na kotu. Yana ɗaya daga cikin abin da zai sanya za ka gane cewa demokaradiyyar Najeriya akwai sauran aiki, Abubakar. Bai kamata duk mutumin da kowane irin mutumin da ke da case a kotu ba, in dai dan talaka ake, in tsakani ga Allah ake, in demokradiyya ce ta aƙida, to duk mutumin da ke da case a kotu bai ma kamata ya takarar mukami ba, kowane irin mukami, ko da kansila ne. Amma ba su da iyaka waɗanda za a lissafa maka mutanen da ake zargi da cin kuɗin al'umma, amma sun je sun yi takarar sanata sun ci, sun yi takarar gwamna sun ci, sun ci takarar ɗan majalisa sun ci. Yanzu ka diba me ya faru jiya a Faransa. Tsohon shugaban ƙasar Faransa Nicolas Sarkozy aka kai shi kotu, aka bincike shi cewa lokacin shugaban Libya Gaddafi, lokacin da shi Sarkozy na takarar shugaban ƙasa, ashe ya anshi kuɗi daga hannun tsohon shugaban Libya Gaddafi. Gaddafi ya bashi kuɗi na gudunmuwa ta taimako, ya ci kuɗi Na takara, kuma kotu ta yanke mashi ɗaurin shekara 5 a yari.
na takara. A nan ma Najeriya na ga majalisar wakilai za ta fara bincikar tsohon shugaban ƙasa Goodluck akan dala miliyan 460 na ya anso bashi ƙasar China, za a sa kyamarorin tsaro na CCTV Abuja. Baka ganin kila shi ma irin wannan bincike kuma hukunci hau kansa, a ga kila wata rana shi ma ga hukuncin da aka masa?
Wace Najeriya ta yanzu ko in an canza wata, Abubakar? Irin wannan bincike guda nawa ke da kwai? Ina kuɗin da 'yan majalisa suka shekara da shekaru suna bincike na Obasanjo da waccan kuɗin na waccan wutar lantarkin da ake magana.
Mambila.
Mambila. Wajen 18 billion US dollars ne ko nawa ne?
16 billion na wuta.
Ka gani, ina kuɗaɗen da ake bincike 'yan majalisa suke cewa za su bincika na shekara nawa ana kashe kuɗin Najeriya, biliyoyin kuɗi wajen gyara matatun man fetur?
Ai shi ma ministan na lantarki Olu Ogunloye na ga ana bincikar sa, da professor.
Eh, to shi wani ciki na yanzu ko wancan wanda ya wuce?
Wancan.
Ai akwai ma Sale Mamman ko?
Akwai Sale Mamman.
Shi Sale Mamman shi ma ana bincikar shi. Amma yanzu ina Sale Mamman din yake? Yana gidan shi yana cin kaji. Saboda haka wannan daban. To shi ya sanya ake ƙara ganin cewa wannan zargi idan ire-iren wa'annan manya-manyan watakan ƙungiyoyi sun yi shi daidai ne, haka take a Najeriya ce. A Najeriya ce idan dai kana da ubangida, idan ka shiga siyasa, in ka shiga jam'iyya mai mulki, in ka shiga kaza, kowace irin ta'asa kai ka sha. Yanzu ka diba kamar tsohon gwamna na Najeriya irin su Ayo Fayose, da irin binciken da ake mashi da abubuwan da aka ce yayi, aka kai shi kotu, amma da ƙarshe ma kotu ta yi tuwa ta wanke shi, ta ce Lafiyar shi lau.
James Ibori.
James Ibori kila ma shi ma yana ɗaya daga cikin ma wanda aka ba yahiya ne ko cikin yahiyar da aka bada. Saboda haka mu rashawa da cin hanci da yin ba daidai ba ba abin kunya ba ne a Najeriya ga shugabannin Najeriya. Wani a iya cewa ma abin ƙawa ne da kuma abin ƙara ƙarfin gwiwa cewa ya ka zo ka zama shugaba, ka yi abin da ka ga
To dakta, matsalar ta shugabanci ce ko ta ɓangaren shari'a kenan?
Duka akwai. Daman sanda na fara tasowa su da kai ban magana, na ce maka abubuwa ne masu sarƙaƙiya. Da dama yanzu lokaci za ga cewa shugaba ya ba da dama ya ce a bincika. Kamar yanzu yadda Kashim Shettima ya hito ya ce gwamnatin su ba ta kare kowa daga bincike, muddin in dai ya yi laifi za ta bashi a bincike, kuma da gaske ne. Yanzu kaga misali ina tsohon shugaban NNPC na kwanan nan Mele Kyari, ai wannan gwamnatin ya yi ma aiki, amma ai an ɗauke shi an kai shi EFCC. Ina Godwin Emefiele, ai APC ya yi ma aiki, amma da ƙarshe idan aka tai wajen shari'a me ke ƙarewa? Shari'a tan ana yin ta yadda ya kamata. An ce justice delay is justice denied. Watakan duk lokacin ma da aka kai hukunci a Najeriya, sai kaga an kai kotu an shekara 10 ana shari'a ɗaya. Su Prince Abubakar Audu sai da ya shekara 10 har ya ta kiyama yana da kwata a kotu.
Muna godiya, Farfesa. Dr. Kabir Ɗaki, wasu na ganin cewar hukumar EFCC ita ya kamata a kalla a ga tasirinta na iya bincikar jami'an gwamnati mai ci yanzu. Ya kake kallon EFCC da kuma su jami'an na APC waɗanda ake ganin su ne suka kawo shugabanninta akan mulki? Kana ganin za su iya bincikar su waɗannan 'yan siyasa da suka dawo cikin APC waɗanda ake ganin watakila suna da laifuka?
Wato ɗan tsuntsu, kamar duk yadda bayani ya gabata, mun sani cewa wato a Najeriya babban matsalarmu ta kowane ɓangare, ta kowane saƙo, wato tana nan wajen shugabanci. Idan aka ce maka shugabanci wato ba ingantacce ba ne, wato ba mai kyau ba ne, so za ka ga cewa duk abin da za a yi babu yadda za a yi abu mai kyau. Na farko, ɗan tsuntsu, bai yiwuwa ni in zo in naɗa ka. Ni na naɗa ka na ce ka zauna bisa wannan kujerar da kake zaune. Ɗan tsuntsu, sai ka zo kuma ni wani wanda nake ƙamna, wani wanda nake so, ko ‘'ya'yana, ko dangin matata, ko aminan arziki, ko mutanen da nake ƙamna, na ba su wata kujera suka je suka yi nuna samartakar ɓera. Ɗan tsuntsu, yana da kai za ka ji kunya a ido ka kalle ni a ce ka kamo ɗaya daga cikin wa'ancan mutanen da ka tabbatar da ina ƙamna.
Amma idan muka je kotuna za mu ga mace ce aka rufe mata fuska, wai ita shari'a bata san kowa ba. Ba ka ganin kila idan aka amfani da doka ba maganar
Wato haka tsarin ya kamata ya zama, tunda an riga an sa mata baƙin kyalle an kulle mata fuska ba ta ganin kowa. Amma ba na tunanin irin shari'ar Najeriya kenan. Saboda ina ganin a shari'ar Najeriya wannan kyallen babu shi. Ba a daɗe mata ido ba. Saboda ai da yawa, so da yawa zaka ga duk ga sunan ko an kamo mutum an kai shi kotun, zaka ga kamar yadda bayanai suka gabata babu abin da ake yi. Ka gane? Hasali ma dai, ɗan tsuntsu, abin da zaka duba ka gani, su kansu waɗanda za su tursasa a yi binciken, su kansu suna da kashi, ka gane, a gindinsu. So ta yaya za a ce su ne kuma za su sa a kama wani? Dama za ga cewa duk wanda aka kama ko aka kai shi kotu ana neman a hukunta shi ko ana neman a ci zarafin shi, za ka ga cewa wani abu ne wanda ya shafi siyasa. Ka gane?
Amma ba jami'an gwamnati ke cewa a kama ba, kamar EFCC ce ke bincika da kuma koke idan aka
EFCC ai sai an kai mata koke, kuma shi koken nan kowa na iya kai koke. Jami'in gwamnati na iya kai koke. Citizen, ordinary citizen, wato ɗan ƙasa, shi ma idan ya ga an yi ba daidai ba yana kai koke. So yawanci kuma zaka ga cewa duk waɗannan koken da ake kaiwa ai daga jami'an gwamnatin ake samu a je a kai wannan koken. Shi yasa zaka ga cewa tun da aka kafa EFCC, ina jin lokacin gwamnatin Obasanjo, ka gane, har yanzu ba za a gaya maka cewa ba ga wani can an je an ɗaure shi ko kuma an mashi hukunci ko kuma an ƙwace dukiyar da ya samu, ko an ƙwace dukiyar ma zaka ga cewa 'yan Najeriya ba su iya faɗin ina dukiyar take. Ka gane?
Kwanakin baya na ga Tambuwal a EFCC tana bincikarsa, har ma ya je ya kusan kwana ɗaya a gidan a wajenta. Mun ga Atiku Abubakar yana sukan lamarin, yana cewa bita da kullun siyasa ne. Me yasa 'yan adawa ke zargin duk lokacin da za a bincike su cewar jam'iyya mai mulki ce?
To ai abin da yake faruwa, su ma ai sun yi ko? Ai su ma sun yi mulkin, sun ga abin da aka yi, abin da suka yi. Ka gane? So sun san cewa su ma abin da waɗannan suke yi, abin da suka yi ne baya. Ai shi wannan tsallake-tsallaken misali da ake yi na 'yan siyasa su faɗa wannan jam'iyya, wannan ya faɗa wannan jam'iyya, ai za ka ga cewa ba ita APC ba ce kaɗai. Har lokacin da ana PDP, su ma PDP a wannan lokacin duk wanda ya je ya faɗa cikin ragar PDP ya sha, ba abin da ake mashi. To likewise ita ma wannan APC, saboda dama duk 'yan gida ɗaya ne, mun sha faɗa a nan, duk 'yan gida ɗaya ne masu kama ɗaya, su ma duk wanda ya faɗo a jam'iyyar APC duk irin laifin shi za a yafe mashi. Kuma ma ɗan tsuntsu, saurara ka ji, kwanan nan kamar yadda ake magana fa a Najeriya, kwanan nan shugaban ƙasa ya yafe mutane waɗanda wasu ma kamata a ce an yi hanging ɗinsu.
Amma doka ce ta bashi dama.
wasu kam Doka ce ta bashi dama, amma idan akwai kishin ƙasar sosai yadda ya kamata, ɗan tsuntsu, ya kamata a ce duk waɗancan mutanen da aka yafe mawa mutane ne waɗanda suka riƙa cutar al'umma, sun kwashe kuɗin al'umma, wasu sun kashe mutane, wasu kuma makamai ne ma suka riƙa ɗiba fa. Akwai wanda yake ɗiban makamai yana ba mutane wanda aka riƙa kashe al'umma, kuma an ce an yafe mashi. Ka fahimce ni? So shi yasa zaka ga dan wani ya taho ya je ya barka sata daga wata jam'iyya ya dawo wannan jam'iyyar, ba wani abun mamaki ba ne. Wato ɗan tsuntsu, abin da ke faruwa Najeriya kowa ya sani. Ba wai sai ma wanda aka kamo EFCC ta kamo ba ko ICPC ta kamo mutane suke kallon ɓarawo. Mutane talakawa sun san ɓarawo. Idan suka ga ɓarawo, ko ma'aikacin gwamnati ko ɗan siyasa, da ka gan shi ka ga yadda yake tafiyar da al'amuran shi, ka san ɓarawo ne. The only thing is, ita doka dole sai kana da hujja sannan zaka iya tabbatar da cewa wannan almundahana ne, shine kawai. Amma 'yan Najeriya talaka a cikin zuciyarsu suna gani, kuma a idanuwan talakawa mu 'yan Najeriya zaka ga cewa ni akwai mai kuɗin da ya taɓa gaya mani, ya ce mani shi ya shiga wani wuri wanda ya ga mutanen suna kallon shi, suna mai kallon kiyayya, kuma wannan kallon kiyayyar, ka gane, yana cewa mutane ya suke haka?
While ni na san cewa wannan kallon kiyayye, mutane suna ganin cewa kaman yayi rubda ciki ne da alama da dukiyarsu. Ka gane? So waɗannan abubuwan, ɗan tsuntsu, idan za a zo a hau turbar gaskiya, a hau turbar gaskiya shine gaskiyar magana. Amma mun zo mun cika wato ƙasarmu da 'yan siyasa waɗanda mutane ne waɗanda wato ina iya ce maka ba su da kunya. Mutum ya shekara 70, mutum ya shekara 80, yana gab da kabari, amma baya jin kunya ya fito ya ƙarya. Yanzu sai ka ga mutum ɗan shekara 70. Ko jiya ina kallon NTA News, akwai wasu sanatoci guda biyu waɗanda Akpabio ya zo ya presenting, ya kai su wajen shugaban ƙasa, suka fito suna magana cewa wai su sun canza alƙibla ne wai saboda irin ayyukan alherin da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake yi ma 'yan Najeriya. Gaskiyar magana, idan za a zo a sa harshashin ci gaba a Najeriya, a zo a sa harshashin ci gaba. Amma dai da irin wannan tafiyar da ake yi, to sai dai mu yi addu'a Allah shi kyauta, Allah ya kawo mana mafita.
To, shirin Gamzaki ne kuke kallo da saurara da yake zo muku daga Alfijir Rediyo da kuma Legend FM Daura. Kuna iya kallon cikakken wannan shirin a shafin YouTube na Alfijir Rediyo ko kuma shafin Facebook na Alfijir Rediyo ko sauran shafukan sada zumunta namu. Kuna kuma iya sauraron mu ta intanet a alfijirradio.com, ta Zina Radio da kuma Radio Garden. Shirin zai ci gaba, sai a dakace mu. To, barkamu da dawowa. Shirin Gamzaki ne yake zo muku daga Alfijir Rediyo da kuma Legend FM. Yanzu kuma shirin zai ci gaba. Dr. Sama'ila, bari mu dawo nan jihar Katsina. Mun ga wasu al'ummomi suna kuka akan wata hanya da aka fara daga Katsina zuwa Funtuwa, cewar an ba wani ɗan kwangila amma kuma an je an karɓe aikin saboda an gano cewa bai cancanta ba. Dakta, ya kake kallon wannan lamari na an fara aiki kuma a ce ɗan kwangila bai cancanta ba? Wasu suna cewa tun farko dama ba a san cewa bai cancanta ba ne aka bashi, ko dai kila akwai wata matsala ne da aka gano daban.
To, ina ga ba mamaki, Abdulrahman, kamar yadda muke faɗi a koda yaushe, Najeriya matsalar ta sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ka yi mamaki ta har ɗan kamfani bai cancanta ba, dan me za a bashi kwangila? Na ɗaya kenan wurin. Na biyu kuma, ita wannan hanya da ake magana hanya ce mai matuƙar muhimmanci. Ko ba komi, in ka ɗauki tarihin ta, ta taɓa lalacewa daga Katsina musamman zuwa Mararraban Kankara. Sai ta kai mota ba ta iya biyuwa. Hanya ce wadda awa 1 zuwa 1 da minti ko 20 ko 30 ka je wannan wuri. Amma wancan lokaci sai mutum ya awa 3 bai fita ba. Sai da Allah ya kawo hukumar PTF, wannan asusun rarar man fetur wanda marigayi Abacha ya ba marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari riƙe, aka zo aka gyara ta, aka ba kamfanin Sterling ya gyara ta, aka samu sauƙi. Kuma hanyar nan tana da muhimmanci domin da Katsina ka ɗauke ta akwai manya-manyan garuruwa. Daga farko ne za ka fara zuwa irin su Tsanni, ka tai su Kurfi, ka tai su Dutsen Ma, su Tsauri, ina ne, har Kankara. Tana da muhimmanci. Kuma baya ga haka akwai manya-manyan kasuwanni wannan hanyar. Muna magana ko da irin wannan sai Gamji ɗin nan, ka je can Kurfin, ka je Dutsen Mai, ka je 'Yan Tumaki, duk abin nan. To amma abin da zai baka mamaki cewa in har da gaske ake wannan, me zai hana tun da farko abin da ya kamata a yi? A lokacin da aka fara wannan gyaran hanya, an fara kware ta daga nan in ka bar Jami'ar Umaru Musa kana fita wannan gate, za ka ga inda aka fara kware ta, an fara aiki. To amma a matsayin mu na ƙasa, mu dai ba injiniyoyi ba ne ba, ba mu tantancewa mu ce gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, kamfani bai iya ba. Mun ga dai an kware hanya, an fara kawo ƙasa, kuma can daga Mararraban Kankara in ka tafi za ka ga cewa an fara ce ma an fara kware hanya, an fara zuba kwalta lokacin aka ce a tsaida. To kuma na ga lokacin da mai girma gwamnan Katsina Malam Dikko Umar da ɗaya zuwa magana cewa gwamnati babu ruwanta, amma a san cewa dai wannan kamfanin da aka ba bai cancanta ba. To in dai har lallai bai cancanta ba, to gwamnati na da iko ko ƴan ƙasa suna da iko ko ƴan Katsina sa baki su ce gaskiya wannan kamfani bai cancanta ba, ya kamata a ba kamfanin da ya ƙware zai wannan aiki. To da aka yi haka, ina ga da yayi magana na aka shekara guda. To me zai hana in dai an hido wannan hanya an ba da kwangila kuma an zo an revoking ta an shi ai akwai kuɗin ta. Me zai hana a je a ɗauko kamfani ingantacce, kamfanin da ya ƙware da aikin nan a bashi? Yanzu an sa mutane da ke bi hanya na kan garari, an fara ɗebe hanya ba a gyara ba. In ka je can wajen Kankaran, abin da ta dama da hankali Kankara kafin a yi sulhun nan na kwanan nan, ai wuri ne wanda ake fuskantar rashin tsaro. Su kansu masu kama mutane sukan tsaya hanya domin su tsorata mutane ko su kama su. Kaga an ƙara ba su dama sai aka taɓa biyar kenan wurin. To amma yan Najeriya kuma yan Katsina ɗin nan suna damar su koka, yan Katsina da mabiya wannan hanya su koka cewa tunda an taɓa hanyar nan to ya kamata a gyara ta. Bayanin da ya kamata a yi yanzu, shin wannan aiki da gwamnatin tarayya ta ba da, shin za ta yi? In da gaske take yi, to ya kamata zo ta yi shi. In kuma gwamnatin jiha ita da iko ko kuma dama ta bata, eh, za ta ɗauki kuɗinta ta saka ta je ta gyara wannan hanya, daga baya ta je ta anso claim wurin gwamnatin tarayya cewa to wannan hanya tana da muhimmanci a jihar mu, tana taimakawa al'ummar mu, mun ga muhimmancin ta, an ba kamfanin da bai dace ba, amma mun ga cewa mu ba mu daidai ba, za mu zo mun gyara mana su a biya mu kuɗin mu. Yana da muhimmanci. Malam Abdulrahman Abubakar, akwai wata hanya da son ƙara magana ga ita wanda ba ita ake magana ba. Kaga hanyar Katsina zuwa Kano ta muhimmanci, ita kanta ya kamata a haɗa da ita, ko kenan ya kamata a haɗa ba hanyar Katsina zuwa Kano.
Wata wannan hanya tana muhimmanci. Yanzu da muke magana cewa irin alaƙar da ke akwai tsakanin jihar Katsina da jihar Kano. Amma hanyar nan yanzu tun da aka fara ta, kwanaki na ga cewa an dawo da gyaran ta bayan ina ga bayan babbar sallah ne, kuma kamfanin na ga bai sati ya kwashi gashi ita shi. Ko a kwanan kwanan na ga a gwamnatin tarayya ta ce ta ba da ƙara naira ko naira biliyan 140 ne cewa za a saka a zo a aiki wannan hanya. Saboda haka muna kira ga gwamnatin jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, cewa ya tashi tsaye ya duba al'amuran jama'a, musamman hanyoyin nan. Da ita hanyar wannan Katsina zuwa Funtua tana da muhimmanci, kuma hanya ce za ta kai har Kaduna. Saboda haka ga yanzu ma saboda rashin tsaro, mutum in za ya misali za ya Kaduna, sai ya zagaye, sai ya je gidan mutum ɗaya ya hanya, sannan ya taimaka numfashi ya ɗauki wannan hanya. Amma in za a sa baki gwamnatin tarayya ta wannan gyaran, to ya aji koke-koken al'umma. Muna fata gwamnati za ta ji koken jama'a kuma za ta ɗauki matakin da ya dace domin a zo a gyara wannan hanya.
Farfesa Muktar, wannan hanya tun daga inda ta tashi har zuwa inda za a kammala ta kusan yanki ne wanda ke fama da matsalar tsaro. A ce kamar matsalar tsaro ce ta sa aka dakatar da aikin, ko da yake ba a bayyana haka ba?
Ko kusa babu wannan. Ni da ake wannan magana cewa an ba 'yan kwangila waɗanda ba su cancanta ba. To kaga ai an ƙwace daga waɗanda ba su cancanta ba, ko sama da shekara ɗaya an ƙwace saboda an gano ba su cancanta ba. Kaga yanzu rashin cancanta ya tashi daga 'yan kwangila ya koma kan al'umma ba su cancanta ba. Al'ummar da ake ma aikin su ke ba su cancanta ba. Su ne ba a ganin suna da daraja da ƙimar da ya kamata a yi masa hanya.
Kila har yanzu A yanzu kila wani zai ce har yanzu ba a samu kamfanin da ya cancanta ba ne, ko dakta?
To yanzu a ce yanzu kai aka faɗi maka haka, wannan haka ake tafiyar da gwamnati?
Farfesa.
Wanda duk yake ya ce haka ya kamata ya zama shugaba. Ka ce ka ƙwace farko Abubakar. Ai ya kamata ma a hukunta wanda ya ba kamfanin da bai cancanta ba aiki. Saboda ai kwangila ba kana bacci ake tada ka ba a ce da Allah a shi tashi an ba kwangilan nan. Ai process ne. Ya za a yi a ɗauki duk waɗannan hanyoyin da ƙa'idoji ta tanada, kamar yadda muka yi magana wancan lokacin, tun daga ye kuwa za a yi aikin, daga yata kamfanonin da a zo a gansu, a tattauna da su, da su kawo proposal ɗinsu, da a ga kayan aikinsu har a basu. Duk wannan lokacin ba a gano bai cancanta ba. Akwai siyasa cikin al'amarin hanyar Katsina zuwa Kankara.
Kana zargi ne, Farfesa, cewa akwai siyasa?
Akwai siyasa cikin al'amarin hanyar Katsina zuwa Kankara. Saboda mutumin da ya fara fitowa ma ya hau teburi ya ce wannan hanyar ba a ci gaba da yin ta, ƙwace ta za a yi, ai kowa ya san ɗan siyasa ne, kuma babban ɗan siyasa ne na Najeriya.
Ta yaya?
Saboda haka abin da ake buƙata, je ka in akwai siyasa tsakaninsu, amma a duba al'umma. Kada siyasa ta riƙa shafar jin daɗi da walwala da ci gaban al'umma. Idan an shekara ɗaya da ƙwace wannan abun, wa'annan mutanen sun deserving, al'umma ne, 'yan ƙasa ne, kuma dukiyar 'yan ƙasa ce. Ya kamata a ce an zo an kalle su, an ga halin da suke ciki. Gyara hanyar da ta tashi da Katsina ta ratsa Kurfi, ta ratsa Dutsen Ma, ta ratsa Ɗan Musa, ta ratsa Kankara, yana ɗaya daga cikin tagomashi da taimakon da za a yi ma wa'annan mutanen domin farfadowa daga cikin bala'in da suka daɗe suna ciki. Wannan hanyar, abin ka manta, hanya ce za ta take da alaƙa da gonannakinsu. 'Yan wa'anda ke iya noma, a gyara ta domin su ɗauko kayayyakinsu daga gona su fito hanya su kai kasuwa. Tana da alaƙa da kasuwanninsu, a gyara domin su samu damar yin kasuwanci na gari. A gyara hanya domin a hana wa'annan miyagu da ke amfani da lalacewarta, kamar yadda aka yi fagada wajen tara mutane da tada masa hankali da kasara su.
Farfesa, ba a ga 'yan majalisu na yanki na tarayya da sanata sun yi magana ba tun da gwamnatin tarayya ta ba da. Kana ganin me yasa har yanzu suka ci gaba da yin shiru?
Ni dai ban ga sun yi ba, amma na ga akwai wani rahoto da Daily Trust ta yi. Daily Trust na talabishin ɗinsu. Na ga 'yan jarida sun zo sun yi cikakken rahoto, sun tattauna da al'umman nan wata 3, wata 4 da suka wuce. Al'umman na roƙo, na koke, na gamawa da Allah cewa gwamnatin tarayya ta kalle su ta gyara masa wannan hanya saboda muhimmancinta. Amma kan mai da ka sani, ɗan majalisa ai kila aikin al'umma yake yi, ɗan majalisa yanzu aikin al'umma yake yi ko aikin wani yake ko aikin shugaban ƙasa yake yi? Ai abin da za mu faɗi makan gaskiya kenan. Idan dai ɗan majalisa, wa'annan hanyoyin da nake magana, kaga tun daga Kurfi akwai ɗan majalisar Kurfi Dutsen Ma. Idan ka je Ɗan Musa akwai ɗan majalisa mai Ɗan Musa.
Ba Tsari Safa na
Ba Tsari Safa na Ɗan Musa. Idan ka tsallaka akwai ɗan majalisa mai wakiltar Kankara, Faskari, Sabuwa, kamar yadda kake magana. Sannan kuma wannan hanyar ta haɗa sanatoci guda biyu. Akwai sanatan Katsina ta tsakiya wanda shine ya tafi har Dutsen Ma, sannan kuma akwai sanatan Funtuwa wanda ya shiga Kankara ya shiga Faskari. To ka kamar yadda kake magana, kullum koken da muke yi kenan, abinda muke son mu riƙa ganin sanatocinmu da 'yan majalisunmu suna tashi suna buga tebur kenan.
Su tashi su yi kuwa su yi al'umma ta, al'umma ta, al'umma ta. Abinda ba mu gani kenan. Kullum suna can ana abinda, wato abinda muke buƙata daban, magana da suke yi daban. Sai ka ganin dan majalisa ya tashi ya ce idan wai sojoji idan sun je airport, wai shi babban abin da airport a riƙa ba su dama, ana ba su special consideration, kar su hau layi, ka a shi tax ɗinsu, ka ai kaza. Shi yadda ka san sojoji suka wakilce shi domin ya mi suka zaɓe shi domin ya je ya wakilce su, wayar kai ga al'umma kana suna fama da ire-iren waɗannan abubuwa, kun yi shiru, ba wani abin da kuke cewa.
Dr. Kabir Ɗaki, me yasa a Najeriya zaka samu ayyuka irin waɗannan na ci gaban ƙasa, na ci gaban al'ummomin yankunan, musamman a yankunan karkara, za a fara su a kuma dakatar da su? Idan muka ɗauki misalin hanyar Kaduna zuwa Abuja, ta kai kusan shekaru 7 ba a kammala ta ba. Akwai hanyar Kano zuwa Katsina, akwai hanya ta Kano zuwa Kwangwalam wadda aka ba kamfanin BUA, wani ɗan kasuwa da ke Kano. Ga kuma ita wannan hanyar, ita ma an fara da an dakatar. Me yasa irin waɗannan ayyuka ake fara su a dakata, kuma yawanci sai ka samu an yi shiru, ba a magana kan lamarin?
Wato ɗan tsuntsu, duka waɗannan abubuwan da ka lissafa, zaka ga abin da yasa suke faruwa, wato rashin gaskiya ne. Rashin gaskiya ne da rashin adalci da kuma rashin sanin mahimmancin al'umma da su waɗannan mutanen suke wakilta, especially su waɗannan 'yan siyasa ɗin da sanatoci da 'yan majalisa. Saboda ai idan waɗannan hanyoyin za su daɗe a shekarar 8, a shekarar 10 ko a shekarar 3 zuwa 4 ana ta fama an kasa gama hanya. Ai abin da dama ni yake ya faɗo mana a rai, ka gane, tun da aka kawo wannan maudu'in, shin ina waɗannan su waɗanda suke wakiltar su suke a gwamnatin tarayya? Saboda ai su ne suka tura su je su kai kokensu. Wannan abun kuma yana cikin koken wato mutanen jihar Katsina ko kuma mutanen yankunansu. Amma an shekara kusan 7, kamar kana magana waccan Kaduna to Abuja to Kano, za ga kusan shekara 10 ma kenan ina jin ake wannan hanya.
Kwanan nan na ji ministan ayyuka David Umahi yana cewa Tinubu yana so ya gina hanyoyin da za su shekara 100 ba su lalace ba. Kila ana neman ɗan kwangilan da zai yi irin wannan aikin ne.
Wato kawai duka, wato kamar magana da na baya, ka gane, mutane ne ba su da kunya, ka gane, kawai za su fito su yi ƙarya, za su fito su yi maganganu, suna ganin cewa mutane ma za su yarda da su.
Kila a ba su lokaci a
Ba wani lokacin da za a ba su, ɗan tsuntsu. Mutane ya kamata talakawa su gane cewa waɗannan mutanen ba ta su suke ba. Ai duk wanda zaka tura ya zama da cewa kana buƙatar ya sa a yi maka hanya a shekarar 7 ko a shekarar 8 ko a shekarar 3 ko 4, ya zama da cewa ya kasa yin magana a maka hanya, mai amfanin shi a wajenka? Ka gane, yanzu shekaran jiya nake magana da wani wanda yake zuwa Kwatano, yake gaya min cewa daga bodar Benin Republic, wani wuri da suke ce Malabil, zuwa daga nan wurin akwai kuma wani boda kuma Niger, ana ce ma wajen Gaya. Ya ce min tun daga Gaya aka ɗauko shatale-tale na Dunlop har abin da ya zo Maraɗi, kusan kilomita 700. Ka gane, wanda a Najeriya yanzu yana da wahala, muke da arziki. Idan ka haɗa arzikin Niger, ka haɗa arzikin Benin gaba ɗaya ka murƙushe su, yana da wahala idan sun fi jihar Lagos kuɗi. Ka gane, ba su kai su arziki ba, amma suka ɗauko wannan shatale-talen kilomita 700. A Najeriya yana da wahala ka samu kilomita 700 zuwa 800 wadda zaka je baka tadda rami ba. Amma can Dunlop aka yi, kuma Dunlop ɗin ba wai irin Dunlop ɗin da ake baza mana ba a nan wurin. Ka gane?
Wata nan ana ganin ta kai kilomita 700 ana yi daga Lagos zuwa
Ai ba a gama ba. Ba a gama ba, kuma ka duba irin bilabilan kuɗin da aka danna ciki. Ina ji wajen tiriliyan 15. Duk Afirka ba a taɓa ma ba da kwangila mai nauyin irin wannan kwangilar ba. Amma waɗancan mutanen duk sun zo sun yi hanyoyinsu masu kyau, masu nagarta, wanda mu za ga irin Dunlop ɗin Najeriya yana da wahala kai Dunlop shekara 1, shekara 2 da zama bata lalace ba. Ba sai na faɗa ba, akwai hanyoyi kwanan nan aka gama su a nan arewacin Najeriya, kwanan nan za ka ga cewa sun ma fara ɓarewa, ko shekara ba su yi ba. Kuma ana magana cewa an yi aiki, an kashe bilabilan kuɗi. Wato ɗan tsuntsu, waccan magana da na fara maka rashin gaskiya ne. Sannan kuma talaka ya kamata ya gane cewa duk mutumin da zai je a shekara 4 ko shekara 3 ya zama na cewa ana irin waɗannan aikin ba ida ba, baya da amfani. Wa'ancan wato ba ma magana wai 'yan sashen waɗanda su waɗannan 'yan majalisun suka fito ba, ya ai hanya ce wadda take linkin wato jihar Katsina gaba ɗaya, za ta kawo ka cikin garin Katsina ne ai ko. So kaga duka magana, wato duka 'yan majalisunmu na tarayya, wato ƙalubalensu ne wannan hanyar.
A ƙarshe,
Sanatocinmu na Katsina su ma ƙalubalensu ne wannan hanyar. Ya kamata a ce sun tabbatar da cewa an yi wannan hanyar saboda mutane su ɗan amfana da roman demokaradiyyar da ake magana. Shine gaskiyar magana, ɗan tsuntsu.
To da haka ne muka kawo ƙarshen shirin Gamzaki wanda ya zo muku daga Alfijir Radio da kuma Legend FM Daura. Kada ku manta kuna iya sake koma shafin YouTube na Alfijir Radio da kuma Facebook domin kallon cikakken wannan shirin. A madadin baƙin da kuka ji muryoyinsu, Farfesa Muktar Alkasim daga Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria, Dr. Sama'ila Balarabe daga Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Hassan Usman Katsina, da kuma Dr. Kabir Umar Musa Ɗaki daga Jami'ar Umaru Musa Yar'adua ta Katsina. Abubakar Salihu ɗan Tsuntsu da na gabatar nake sallama da ku, mu kasance lafiya.